Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji yadda aka tattauna tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar Mali da kuma ƙasar ta Nijar. Sun amince akan cewa dai za su yi aiki tare. A halin da ake ciki dai, za dai ku ji sauran cikakkun rahotannin. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ku ƙara jin yadda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya zargi sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da cewa 'yan ta'adda ne, kuma kazalika ya ce cewa suna tsare da jakadar ƙasar tasa ta Faransa. A halin da ake ciki dai yanzu dai, abin da yake ci ma baya samun isasshen abinci yana ci, domin duk wani abincin da yake ci sai waɗanda sojojin da suka kifar da mulkin suka yi ra'ayin bashi. Game da shugaban ƙasar ta Faransa, za mu sako muku cikakkun rahotannin. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ku ƙara jin yadda aka bayyana yadda ake kwasar ganiman uranium a ƙasar ta Nijar. Sannan kuma kazalika, masu sauraro, za ku ƙara jin wasu rahotanni da suke fitowa kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya, irin gagarumin nasarar da jami'an tsaro suka samu wurin kuɓutar da mutum sama da 30 da 'yan tada kayan baya ta 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Bauchi a ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin game da kuma bayyana mana irin naku rayuwar, musamman ma idan 'yan Nijar ne. Shin masu sauraro, kun amince ƙasar Nijar ɗin ta aminta ta yi aiki da ƙasar ta Rasha, kamar yadda tun a baya ƙasar ta Nijar suka jima suna buƙatar Rashan ta zo su yi aiki tare? Haka zalika, shin masu sauraro, kuna tunanin aiki da Rasha hakan shine zai iya haifar da ɗa mai ido a ƙasar ta Nijar? Kuma kazalika masu sauraro, ko kuma a kuna goyon bayan a ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Faransa, kuma kazalika a dawo da Bazoum kan karagar mulki, ko kuma a'a, kawai Faransa ta fice a ƙulla ƙawance da Rasha? Duk dai za mu so da ku bayyana irin naku rayuwar sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tashar ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ana dai sa ran ƙasar ta Rasha za ta yi aiki da ƙasar ta Nijar, kamar da yadda aka wani taro a can ƙasar ta Mali, yayin da Salifu Modi, shugaban hafshin tsaron ƙasar ta Nijar da kuma na Mali tare da na Rasha suka tattauna, yayin da suka sanya hannu akan wasa yarjejeniya waɗanda za su haɗa kai, kuma kazalika za su gudanar da ayyuka tare da juna. Yayin da dai dabannin al'umma suka fara jin daɗin wannan yarjejeniya, musamman ma da yadda ƙasar ta Rasha ta fara nuna goyon bayanta da kuma nuna sanyin aiki da ƙasar ta Nijar, kamar da yadda ƙasar suke gudanar da ayyukansu da Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai kuma a can ɓangaren da har yanzu ƙasar ta Faransa tana ci gaba da yin adawa da sojojin da suka kifar da mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar. Yayin da dai har yanzu ƙasar ta Faransa take neman duk wasu hanyoyi gurin ganin ta dawo da madadin shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, kan karagar mulki, wanda kuma har yanzu dai hakan ya ci tara. Ita kuma ƙasar ta Faransa har yanzu ta ƙi ta saduda, duk da alamu dai sun fara nuna kan cewa ƙungiyar ECOWAS fa sun fara saduda, domin yanzu dai shiru kake ji, ko tari ba sa yi, ballatana ma su kai ga tofa albarkacin baki. Shugaban mulkin sojojin Nijar sun yi garkuwa da jakadan Faransa, kamar yadda shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya bayyana. Shugabannin mulkin sojan Nijar sun shaida wa jakadan Faransa Sylvain Ite cewa ya bar ƙasar tun bayan da suka hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 20 ga watan Yuli, amma kuma ya kunnen uwar shegu tare da ƙara goya masa baya daga wasu ƙasashe da kuma shugaban ƙasar ta Faransa yi. Shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya ce sojojin da ke mulki a jamhuriyar Nijar sun yi garkuwa da jakadan Faransa a ofishin jakadancin ƙasar, tare da zargin sojojin da toshe hanyar kai kayan abinci ga ofishin nashi. Macron ya shaida wa manema labarai a ranar Juma'a cewa jakadan ƙasar a yanzu yana dogara ne akan abin da sojoji suke bashi, kuma ya zama masa dole ya ci sakamakon bayar da zai da rayukansa. Kuma kazalika suna zargin cewa sojojin sun yi garkuwa da shi ne. A yanzu da muke maganar nan, akwai jakadanmu da kuma wani jami'in diflomasiya da suke tsare a ofishin jakadancin Faransa, kamar yadda shugaban ƙasar ya bayyana. Sun hana kai kayan abincin, ya ce yana mai magana akan shugabannin sojan Nijar din, a yanzu abincin da suka bashi yake ci. Shugaban mulkin sojan Nijar sun yi shaida wa jakadan Faransa Sylvain Ita cewa ya bar ƙasar tun bayan da suka haɓar da shugaba Muhammadu Bazoum, amma ya kunne uwar shegu, amma har wani wa'adi na awanni 48 da aka bashi na ficewar ya wuce bai bar ƙasar ba, saboda gwamnatin Faransa ta ƙi bin umarnin don ta ƙi amincewa da gwamnatin mulkin soja a matsayin halittacciyar shugabanni da suka dace su jagoranci ƙasar ta Nijar.
Faransa da mafi yawan makwabtan Nijar sun yi Allah wadai da juyin mulkin da sojojin suka yi. Macron ya ce jakadan ba zai iya fita ba saboda an nuna ba a son sa kuma ana hana shi abinci. Da aka tambaye shi ko Faransa za ta duba yiwuwar mayar da jakadan gida, sai Macron ya ce zan yi duk wani abu da muka amince da shi ni da shugaba Bazoum, saboda shi ne halastaccen shugaban ƙasa, kuma ina magana da shi a kullum. Kamar yadda shugaban ƙasar ta Faransa ya bayyana akan cewa dole fa sai ya tattauna da shugaba Bazoum, kuma kazalika sai abin da Bazoum ya ce za su yi, domin Bazoum dai shi ne suka sani har yanzu halattaccen shugaba a matsayin shugaban ƙasar a ƙasar ta Nijar. Faransa dai ta jibge sojoji kusan 1,500 a Nijar, kuma a farkon watan nan ta ce za ta tattauna duk wani batun janye su ne da Bazoum, don haka ba ta iya janye sojojin nata ba, dole sai ta tattauna da Bazoum akan batun janye sojojin nata da sojojin da suka kifar da gwamnatin suke buƙatar a yi. Sabbin shugabannin ƙasar sun yi watsi da duk wasu yarjejeniyoyin haɗin kai na soji da Faransa tare da umartan dakaranta su fice ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai an shafe makonni Macron yana yin watsi da kira kan kawar da jakadan Faransa, wani matakin da ƙungiyar Tarayyar Turai ke goyon bayansa da aka bayyana a matsayin buƙata ta neman tsokana. Kamar Faransa, in ji mai magana da yawun harkokin wajen EU Nabila Massrali a watan da ya gabata, EU ma bata ɗauki hukumomin da suka ƙwace mulki a Nijar a matsayin halattattu ba. Kama dai ta bayyana akan cewa bata amince da sojojin ba, kuma kazalika ba su ne halattattun shugaban ƙasa ba. Yankin Sahel da ke kusa da Sahara ya sha fama da abin da Macron yake kira da annobar juyin mulki a 'yan shekarun nan, wanda gwamnatocin soji suka hamɓarar da zababbun na fararen hula a ƙasashen Mali da Burkina Faso, Guinea da kuma ƙasar ta Nijar, inda dai har yanzu dai a yankunan Afirka ana ci gaba ne da juya ƙasar ta Faransa baya. Shi kuma dai shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya cewa tabbas wannan ba ƙaramar annoba ba ce, kuma kazalika za su yi duk mai yiwuwa domin ganin sun dakatar da yawan juyin mulki a ƙasashen Afirka da yaran gida suke yi wa shugabannin gidan nasu a matsayin shugabannin ƙasa. Masu sauraro dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin, musamman ma kan irin furucin da shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron yake akan cewa an yi garkuwa da jakadan Faransa da kuma wani jami'in diflomasiyar su, kuma kazalika ingantaccen abinci ma dai ba iya ba su. Kuma kazalika shin kuna ganin ya dace da har yanzu Faransa ta ci gaba da ƙara nuna goyon baya akan tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, ko kuma kawai kamata ya Faransa ta yi mu baya? Shin masu sauraro kuna ganin ya dace idan Faransa ta nuna tana goyon bayan sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, shin kuna ganin sojojin su aminta da ƙasar ta Faransa, ko kuma a kawai su raba gari ko da sun nuna suna goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar? Da dai ana tunanin cewa hakan fa ba fa lalle ba ne yiwu, domin sojojin da suka kifar da mulkin sun ɗauki ɗamaran yin watsi da kuma tsinewa sojojin Faransa da kuma duk wani ɗan ƙasar Faransa a ƙasar tasu ta Nijar.